Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya jagoranci bikin buɗin zaman mashara'anta a hukumance na shekarar 2022-2023 a cibiyar taro ta Mahatma Gandhi ta birnin Yamai a ranar Alhamis 10 ga watan Nuwamban shekara ta 2022, tare da taron shekara-shekara na alkalai da aka sanya a ƙarƙashin taken rawar da shari'a ke takawa wajen gina tsarin doka. Shi irin wannan zaman wata dama ce ga hukumomin shari'a na su tantance wasu ɗabi'u da ya kyauta a ce an yi watsi da su. Sannan kuma ana amfani da irin wannan zama domin tafka muhawara kan batutuwan da suka shafi gudanar da shari'a yadda ya kamata. Sannan kuma ya ba da damar yin nazari kan ayyukan da mashara'anta ta aiwatar a shekarar da ta gabata tare da nuna abubuwan da ake buƙata domin sabuwar shekara. Wannan bikin, wanda ya gudana a gaban mambobin gwamnati, jami'an diflomasiyya da kuma wakilan ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa, wata dama ce ga shugaban ƙasar nan kira ga alƙalan kotunan da su mutunta ka'idodin shari'a ta hanyar amfani da doka kamar yadda ya kamata, ba tare da duk wani indo ina a'i ba. Cikin jawabinsa, shugaban ƙasar, bayan ya bayyana jin daɗin jagorantar wannan bikin, ya nuna cewa shari'a wata kima ce ta tsakiya wadda aka zayyana ko kuma ake aiwatar da ita a lokacin da ya dace da wani aiki, ka'ida ko hali. Abin da ake so ga alkali ya kasance ba mai nuna son kai ba, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasarmu ya tabbatar. A yayin gudanar da aikinsu, alkalai suna kasancewa masu aiki da hankalin kansu a ƙarƙashin ikon doka kawai. Daga nan sai shugaban ya tunatar da cewa tsarin siyasar da aka zaɓe shi a kan shi ya ba da muhimmin matsayi akan gudanar da harkokin shari'a da doka, wanda ke a mataki na uku wajen gudanar da mulki bayan gudanar da harkokin tsaro da gudanar da harkokin siyasa. Da haka shugaba Bazoum ya himmatu ta hanyar wannan shirin don mayar da hankali ga manyan ƙalubalen da ke gaban tsarin mashara'antunmu ta hanyar samar da ingantacciyar shari'a mai muhimmanci da gaskiya da kuma yin aiki domin amfani ga 'yan ƙasa.
Officiel de la judiciaire 3, le rôle de la justice sur la base duquel Nigérien accordé confiance
Na kuma ƙudiri aniyar yaƙi da cin hanci da rashawa a ɓangaren shari'a, in ji shi. Ya sanar da cewa ƙasar Nijar ta amince da yawa daga cikin buƙatun ƙungiyoyin majistare waɗanda ta ba su damar cin gajiyarsu.
au pays fasse choix à la gouvernance judiciaire qui a constitué la troisième en matière de gouvernance après
Ƙoƙarin da ya kamata a ci gaba da yi da nufin tabbatar da yiwuwar samuwar alkalai nagari masu alkawali da tabbatar da adalci.
Je me suis
Matsawar alkali yana cikin yanayin jin daɗi da zai ba shi damar gudanar da aiki, a cewar shugaban ƙasar, ita ce kawai hanyar da za mu iya samun alkalai waɗanda muke buƙata, musamman ta fuskar ɗa'a da kuma aiki.
à des réformes principales de justice en apaisant plus efficace, plus stable, plus accessible.
Akan haka ya ci gaba da cewa dole ne a samar da isassun hanyoyin da za a bi wajen taka rawar da ta dace wanda muke ƙoƙarin cimma ta hanyar inganta kasafin kuɗin ma'aikatar shari'a da sannu a hankali wasu yunƙurin da aka riga aka yi don wannan dalili, ko da yake ina da cikakken ƙwarin gwiwar cewa ba su isa ba.
Suis également, souvent répété, engagé à lutter résolument contre la corruption judiciaire. Structure juridique de notre État constitue le troisième pouvoir.
Bugu da ƙari, shugaban majalisar ƙoli ta shari'a ya yi amfani da wannan dama wajen yin jawabi musamman ga alkalai, inda ya tunatar da su cewa akwai wani ɓangare na ƙoƙarin mutum wanda ake buƙata domin la'akari da 'yancin ɓangaren shari'a yana da tasa cikakkiyar ma'ana.
Pas le de loi. De l'homme, l'aspiration de la justice a été sentiment permanent. La des temps. Politique, ministère de justice au cœur de leur projet.
Saboda haka, ina kira gare ku da ku yi aiki da hankalin kanku domin ku cika aikinku na alƙalanci ta hanyar yin aiki da doka kamar yadda take ba tare da wasu la'akari ba.
Pour cette raison que le respect des disciplines normatives d'une façon directe ou indirecte, à l'égard d'autrui, soit le la philosophie politique, la morale ou la religion, la justice constitue une valeur centrale
Alkali ba mutum ba ne mai nuna son kai ba, kuma hukuncinsa ya zama na iri ɗaya ne ko akan aboki ko maƙiyi, mai iko ko mara ƙarfi, mai arziki ko talaka, duk wanda aka yi masa shari'a ya zama na iri ɗaya ce, sai a yi masa haka ba tare da la'akari da sakamakon da zai biyo baya ba.
qu'on convoque un qualifié un acte, une aide
Babu wani alkali da za a ce shi na ikon da ya naɗa shi ne, sai dai alkali ne cikin hidimar adalci.
en restant exclusivement au niveau d'une volonté de justice, ce qui
Har ila yau, shugaban jamhuriyar ya tabbatar da cewa aikin sake ma alkalai wurin aiki al'amari ne na su masu yin shari'a, kuma a matsayina na shugaban majalisar koli ta shari'a ba na shiga kusan wannan aiki.
à la la règle de justice à regarder à ce niveau, à ce aux opérations de la physique.
Alkalai ne ya kamata su yi hakan tare da mutunta ka'idojin matsayi.
Veut que les décisions juges soient conformes à une mesure.
Ya kuma yi alkawalin ganin cewa hakan ne ya tabbata.
En effet, le juge
Ya ce dole ne a koda yaushe alkali ya yi amfani da mukamin shari'a don tabbatar da adalci, kuma ta yadda alkali zai yi nasara a wannan aiki ne za a mutunta mashara'anta da kuma kotuna.
revient d'accessoirement est assimilable à un instrument qui indique son L'opposant est juste parce que le et que l'on ne conteste ni la vitesse de la partie ni le prix unitaire.
Saboda haka ina kira ga fahimtar nauyin da ya rataya a wuyan shugabannin shari'a na kula da matakan da suka dace da kula da ayyukan bincike, duk waɗanda ke da iko wajen tafiyar da tsarin shari'a, to da su ƙara mai da hankali wajen kawo ƙarshen wasu matsaloli ayyukan da ba sa girmama tsarin shari'armu.
Mesdames et messieurs, D'après ce que je viens de dire, ce qui a ce qui soit impartial, notre Constitution en 18
Na yi alkawarin cewa ci gaba da aikata waɗannan miyagun ayyuka zai fuskanci ɗaukar matakin ladabtarwa mai tsanani daga ɓangarena, saboda adalcin shari'a shi ke inganta ci gaban ƙasa, shugaban ƙasar ya gargaɗi jujojin.
à l'exercice de les magistrats sont indépendants et ne sont soumis à la fin de citation. En l'espèce d'affirmer l'indépendance
Babban alkalin alkalan jamhuriyar Nijar ya yi amfani da wannan dama ya miƙa godiyarsa ga dukkan abokan hulɗar jamhuriyar Nijar a wannan fanni da goyon bayansu ya taimaka matuƙa wajen inganta harkokin shari'a, tare da gayyatar su su ci gaba da ba gwamnati goyon baya a ƙoƙarinta na inganta ayyukan shari'a domin a daidaita tsakanin masu ƙara da mashara'anta, kuma a tabbatar da cewa dukkan 'yan ƙasa sun ci moriyan cikakken 'yancinsu.
concernant grand conscience, que le libre à ne référer qu'à sa agir, il doit pouvoir jouir d'un statut valorisant l'autorité à acteur des À cet égard, les mots qui ont été prononcés tant par le barreau que par le bâtonnier que par améliorer le service public de la justice afin de réconcilier les justiciables avec la justice et faire en sorte justement que nous puissions faire que tous les citoyens jouissent pleinement de leurs droits parce que nous avons une justice fonctionnelle.
Da yake jawabi a wurin wannan biki, ministan shari'a Malam Ikta Abdullahi Muhammad ya bayyana cewa farkon zaman shekarar shari'a da muke yi a yau shine farkon buɗin ayyukan kotuna da mashara'antu na shekarar 2022-2023.
Qualité. La rentrée judiciaire que nous célébrons ce jour, 10 octobre 2022, marque le début des activités judiciaires des cours et tribunaux de notre pays au titre de l'année 2022-2023.
Kuma wannan shine karo na farko da ake gudanar da shi a cikin wannan tsari tare da ƙoƙarin ma'aikatan shari'a.
Elle est en cela chargée de symbolisme.
Mashara'antar Nijar, wadda a shekarun baya-bayan nan ta kasance wurin neman biyan bukatun 'yan uwanmu da ke bayyana kyakkyawan fatan samun gaskiya da adalci, ana iya ɗaukar ta a matsayin manufa, al'ada ko ma cibiya, in ji shi.
D'abord, parce que c'est la première fois qu'elle se déroule sous ses formes, avec tout le corps des métiers. Ensuite, parce qu'elle permet à notre institution judiciaire de renouer avec des traditions abandonnées, à l'occasion desquelles sont dépréciées décisions qui intéressent les fonctions de la justice.
Kafin ya ba da shawarar cewa ya zama dole a cikin yanayin ƙasarmu mu yarda cewa dole ne ta samar da waɗannan ɗabi'u don samun cancantar amincewar 'yan ƙasa, da kuma cewa masu jan ragamar ma'aikatun a koyaushe suna la'akari da ma'anar manufar bayyana doka da wuce gona da iri da za su iya gurgunta aikin da ya dace.
Et enfin, parce qu'elle nous offre l'occasion de dresser le bilan des activités et dégager des perspectives pour la nouvelle année. Et permettez-moi, avant d'aborder le bilan et les perspectives, de rappeler que la justice nigérienne est l'objet ces dernières années des sollicitations par nos concitoyens qui expriment de vives légitimes et justifiées au regard du nombre croissant et contentieux de toute nature qui constituent les vies quotidiennes de ce
Sai dai kuma ya ce dole ne in gane cewa an gudanar da ayyuka da dama ta fuskar dokoki da gyare-gyaren hukumomi, gyare-gyaren da ke cikin ƙoƙarin da gwamnati ke yi na ganin an ƙara fito da manufar yin adalci da dai sauransu. An samu ƙaruwar adadin majistiri na kusan kashi 10% da kuma adadin miliyan 675,000,000 da miliyan 454 na sefa da aka ware wa hukumar gidan yari a cikin shekarar 2022 don inganta kula da rayuwar hursunoni.
Elle fait aussi l'objet de critiques renvoie à des causes anciennes et exogènes et qui nous interpellent notre responsabilité à mettre en place un système qui fonctionne, faisant la part entre le droit et la loi, mettant au cœur de son action l'ordre et le maintien de l'ordre social et l'accomplissement des droits de l'homme au
A ƙarshe, Malam Ikta ya sanar da cewa ma'aikatarsa na shirin aiwatar da wani babban shiri na gyarawa da gina sabbin cibiyoyi saboda ƙalubalen da ake fuskanta a ɓangaren shari'a a jamhuriyar Nijar na da matuƙar mahimmanci saboda ƙarancin kuɗaɗe da fannin ke fuskanta tsawon shekaru da dama.
Dirais-je, c'est son essence même, car la justice est à la fois principe philosophique, juridique et moral.
Duk da haka, tare da sabbin hanyoyin haɓaka kasafin kuɗin ma'aikatar da ƙarin tallafi na abokan haɗin gwiwa, ana sa ran samun ci gaba a cikin tsari na shari'a, in ji shi.
Sa portée universelle ne connaît de limite que celle imposée par la loi, que celle imposée par la vie.
Mahalarta taron da dama sun ɗau magana, sun kuma bayyana cewa ba wai taya gwamnati murna kan wannan shiri na neman sake fasalta tsarin mashara'anta ba a ƙoƙarinta na neman magance wasu ɗabi'u, har ma da isar da godiya ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, saboda kasancewarsa a wurin da kuma nuna damuwarsa ta neman maido ma shari'a da martabarta da alfarmarta. Waɗanda suka hada da shugaban lauyoyi Umar Sanda Kadiri, wakilin ƙungiyar kwadagon alkalai ta jamhuriyar Nijar Saman, Malam Dubu Yahaya, da shugaban kotun ɗaukaka ƙara na farko Malam Abu Ɗan Galadima. Idan dai ba a manta ba, ma'aikatar ministan shari'a ta jamhuriyar Nijar na kula da kotuna 53 da gidajen yari.